Me wannan ka bani kuma?
Ina so ki min tuwon dawa ne miyar kuka.
Tuwon dawa miyar kuka da 500?
To me ba mu da shi a gidan nan? Yanzu dai wannan kuɗin da na baki kawai abin da zaki siya fa tattasai ne da tarugu. Shine, amma wannan 500 kice ba ta isa ba.
Wai tsaya in tambaye ka. Me yasa kai kullum abin naka ƙara taɓarɓarewa yake yana ƙara yin ƙasa? Yanzu 500 ma kenan zaka dawo kana ba da kuɗin cefane a gidanka kenan?
To na ga muna da komai. Muna da magi, muna ba abin da ba da shi a gida, hatta nama muna da shi. Kina da soyayyen nama, ga hanta, ga kaza, har kifi muna da shi fa. Yanzu 500 ɗin ki sai kayan miya shine a ce ba za ta isa ba saboda Allah da Annabi.
Shikenan ba damuwa. Ba dai so kake a maka tuwon dawa ba?
Ƙwarai.
Miyar kuka? Kar ka samu damuwa, ka je zan maka.
Yawwa, ko kefa.
Allah ya kiyaye, za a yi ka.
Amma sai na dawo.
Dillalin zawarawa.
Ina jin ki.
To, dillalin zawarawa, ga shi dai na kawo.
To.
Don Allah in an samu mai hankali mai nutsuwa sai ka iya kawo shi.
Ba matsala, ba matsala. Ga hoto dai, Allah ya sa hoto ya zo hannu. Aikin gama ya gama. To sai dai abin da nake so in ji. Wani irin kalan namiji kike so in samo miki bazauren da zai aure ki? A rufanan ne kike so in samo miki mijin aure? Ko a NNPC? So kike in samo miki a Kwari ko a Singa ko a kasuwar 'Yan Kura ko a Bata ko a kasuwar Galadima?
To, dillalin zawarawa, ni dai mai rufin asiri wanda zai iya riƙe ni.
To Allah ya sa kina da hankali. San wasu masu dogon burin cewa akwai wata wanda ta ce wai in samo mata pilot, pilot take so. Na ce pilot, to pilot yana da lokacin ki kuwa? Pilot, kin gane menene ake nufi da pilot?
A'a.
To direban jirgin sama.
To.
Na ce mata direban jirgin sama, ta ce eh. Na ce to in an samu zan kawo miki. A ba ita ta ga za ta iya ba.
Gaskiya.
To ba komai, in Allah ya so ya da an samo za ki ga na kawo miki bazauri har gida.
To shikenan.
Kuma a raka da addu'a.
To shikenan.
Saura kuma ya rage da Allah idan an samu mai maikon. To ni ma an dan daddala dan ji shi a bakina. Duk da dai ina yi ne ta abu da lillahi, ina yi saboda Allah ne da ma'aikinsa. Amma kin san ko karatu ne ya yawa ba sadaka. Ko karatu ne ya yawa ba sadaka. To sai ya sa hauka. To ba komi, in Allah ya so ya da za ki gani. Yawa, ba komi.
To shikenan.
Ba komi, insha Allah ana samu zan kawo miki.
To shikenan.
Ba komi. Ya an jima. Ake san nawa ne ya dan buga ina kamata.
Dillalin zawara. Zawara ne. Dillalin zawara. Ya haɗa komai.
Ke dai gaskiya ba kya jin magana wallahi. Wannan ne kwana ci abinci na kuma? Ina miyar? Ya na ga haka kuma dan Allah? Me nace ke ma? Eh?
To, abin da na ga damar dafawa kenan. Shi yasa ni ma na dafa maka.
Na ga to nace ke ma.
To shinkafa da na dafa maka ba gwaninta na maka ba.
Yanzu ke dan girman Allah, yanzu abin da ni da gidana a ce ba zan ba da umarni abi ba sai dai umarnin ki kenan. Yanzu dan Allah dan Annabi abin da kika mun kin kyauta mun kenan. In sa ki mun to saboda Allah da Annabi ki kawo mun shinkafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dan Allah dan Annabi abin da kika mun kin kyauta mun kenan. Kin yi mun adalci kenan.
Kai wai me yasa ba a maka abin alheri ne? Yanzu da ka dawo ba abin da zaka ci ba.
Na tafi na baki akan zaki mun to shine zaki zo ki kawo mun shinkafa. Yanzu haka muka yi da ke dan Allah da Annabi.
Abin da na ga damar dafawa kenan.
Shikenan, nagode fa kwana.
A hayye, gaba ta kai ni. Kai ka sani kada Allah ya sa ka ci. Wallahi in dai ni ce wallahi kaɗan ka fara gani. Wallahi sai na gasa maka aya a hannu. Kada Allah ya sa ka ci.
Ikon Allah. Ina jin ki.
Wallahi kwana biyu lafiya kalau ka gani. Kullum in naje gidanka a ce mun baka. Kullum in naje a ce baka nan, yanzu ma daga ƙarshe in naje sai in tarar da gidan Arfa, yanzu ma kuma gidan naka zan tafi.
A ai da yake kin san matar gidan dama gidanta ce. Allah ya sa aka yi auren nan tsakanin ni da ita.
Dan mu tare mu rufa wa juna asiri, kuma sai na ga abin ba haka ba. In duk abin da zai taɓa mutunci ne, ni ba na son sa. Kin ga ni fa na yarda in zauna da talauci in tsira da mutunci. Kin ga dai talauci abin gudu ne, to amma na yarda in zauna da talauci in tsira da mutunci. To kuma abin ba akan kowa ba ne, akan ku ne. Ba ta son shige da ficewan ku, na ce to ai ni ku ne, ni ne. Kuma ku ɗin nan lalura yake kawo ku, mazajen aure kuke ne.
Amma da ta yi haƙuri, mu ma ai ƙaddara ce take kawo mu, wata rana sai labari, babu wanda zai ɗauko ƙafa izo gidanka haka sake in ba tare da dalili ba.
Ta gane haka ne, kuma dama shi zamantakewar aure ai haƙuri ne. Yanzu ke misali ba wai shagube ko wani abin nan. Ke yanzu ba ga cikin auren ba, kuma yanzu kun rabu da mijin, mijin kike nema ido ruwa a jallo.
A'a wallahi shi nake nema ido rufe.
To shi yasa mu muke so duk lokacin da aka yi aure ai haƙuri a zauna. In dai ba abin da ya kai ga cin mutuncin iyaye ne ko babu mutuncin zaman lafiya ba. Sai amma in dai da mutunci to a zauna lafiya da
To sai dai ta tafiya, Allah ya kiyaye. Dillali akan dai maganar nan ce dai da zo dai fa wannan dai mazan dai ka san dai ƙwaya ɗaya ce.
Ina sane da magana da dalilin abin da yasa na ce aka yi auren ai haƙuri a zauna. Sai a dingi lissafa miki auren ki.
Yanzu ma
Sai a ta lissafa miki auren ki. Yanzu ni na taɓa kawo cewa wa'annan zawarawa guda biyun da na kawo su wajen ki a ciki ba za a yi da ɗaya ba. Kuma su ma kin ce duk ba sa nan.
Wallahi duk ƴan ƙarya ne, duk maƙaryata ne, daga su je su da su ce ai baba ya ce kaza, sai umma, sai family ya issues ya taso, ƙarya dai ba dare ba rana, kowa dai ya gudu.
To ni da na san harkar yaudara ce ma ni ba zan kawo su ba.
A to shi ne ma ya fara kawo zancen wai suna da family, family menene da menene, to a haka a haka dai tafi. Ni dai mai dalili a taimaka, a taimaka a samu. Allah yanzu in ka samu mun zama zan na gaji da zirga-zirgar nan.
Ya haƙuri, za a ci gaba da nema, kuma so nake a samu nagari, ka a zo a yi kitso da ƙwarƙwata.
Amma a taimaka a samu mai ƙwari, in nai na yi kenan.
Ba matsala. Allah zai zaunar da ku lafiya. Da amma mu abin da muke so in an yin a zauna ka a fita yawwa.
Ba matsala kai.
Ba nema nan na zo ne zan karɓi hoton wata bazawara a nan.
Eh.
Shi ne nake jira. Allah ya yi ne ma za ki iya samu na a wajen.
To Allah ya ba mu sa'a, ai akwai ka da ƙoƙari.
A'a, Ya za mu yi?
Ina nan fa ina jiran ka.
Ba komi. Ai mu a kan harkar da ya shafi tsara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wannan dai ni dai ina ga gaskiya tafiya zan saboda na tsaya na tsayan nan gashi har Allah ya sa baiwa Allah nan Zinatu ta zo ta riƙa ni a wajen nan. Kawai ki ɗauko hoto ga ni na zo kuma. To ko dai bata nan ne ta yi min, tunda harkar waya yanzu ba wuya mutum ya zankama ma ƙarya. Yana Kaduna ya ce maka yana Kano. Abin ya ci tana tafiya zai.
Dillalin zawara.
Yawa.
Ta. Albishirinki.
Me yake faruwa?
Muna ta hira zan baki labari na manta ban gaya miki ba.
To, me yake faruwa?
Albishirinki.
Goro.
Dillalin zawarawa dai ya rabu da wannan masifaffiyar matar tasa.
Ke kwa ƙawata, ina kika samu labarin nan?
Wa, ni da shi ya gaya min.
Tsaf, amma fa na ji daɗi. Ki ga fa in muka je gidan nan, ta dinga yi mana wani gani gani. Tana wani rairaina mana hankali kamar mu muka ɗaura wa kanmu. Gwanda da Allah ya ɗaura mata ta ji yanda muke ji, inda daɗi ta ji ma ba daɗi ta ji. Kin ga yanzu ta sako sahu, ta shigo sahu ita ma.
A'a, akwai wannan kwadon wannan, amma kuma an ce ai ba a murna da mutuwar aure.
Eh, haka ne ƙawata, amma ni wallahi ina murna da wannan mutuwar auren nata.
To Allah ya kyauta dai, Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah. Kin gani ma yanzu na saka namba.
A ina?
Ƙawata kenan. Kaman baki gane me nake nufi ba?
Ke kina shirin yi, ni ina shirin yi?
Ke dai ƙawata, ni ɗin dai ki bani in shiga daga cikin ke kuma ki tsaya.
To ke kun banda abinki ƙawata, daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta hau zaƙi. Ai dai kiyaye haƙuri ki ga abin da Allah zai yi.
Ƙawata kenan. A bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
To shikenan ba matsala, Allah ya sa hakan ce tafi alkhairi, amma dai a ɗan jinkirta a ga me Allah zai yi.
To shikenan dai, Allah ya sa mu dace.
To amin Allah. Za ki wuce?
Eh wallahi.
To shikenan, ki gaida gida, sai mun yi waya. Ki gaida gida, na gode. Wai ta sa lamba ko kunya bata ji ba, to wallahi tallahi ta ma isa tun yaushe zan zagaye in je in nemi lamba ai abin da za a yi.
Ni zan fita sai na dawo.
Ban gane sai ka dawo ba. Zancen da muka yi da kai cewa zan je bikin 'yar gidan yayata, ba zan je ba kenan. To ka bani kuɗin mota kawai in kama hanya in tafi kafin ka dawo, ni ma na je na yi sabgogina na dawo.
Wani magana unguwa kuma? Ai na ce ba za ki ba.
Ban gane ba zan je ba. Zance ba daɗin ji. Daga aure sai in zama matar kulle, sai ka raba ni zumunci da 'yan uwana? Kai hana ka ne zumunci da 'yan uwanka?
To na ce ba za ki tafi ba. In kuma za ki fita ba da yawuna ba, to bismillah ga hanya.
Yai, ficewa za ka yi ka tafi ma kenan. Ka ɗauki kwashi tsayi ka tafi. To wallahi ka je, wallahi sai na tafi. Wallahi sai na je. Ai ko tafiya ba fashi. Wallahi ko sai na je ba fashi, na kama hanya na yi gaba.